Za ka buga bulo, an lafta siminti, za ka yi ginin plaster ko wani abin nan, an sa siminti duka ma'isa, amma still duk da haka baya da quality da ya ba ka ganin quality da ya kamata ka gani. Menene dalilin haka, kuma ta yaya za a magance? Ni da farko suna na Injiniya Dan Zaria. Idan kuna bibiya na, ku riƙa sanin ababe da dama dangane da gini, inda ake gina su, yadda ake lura da su da kuma yadda ake sayar da su. Kusa da duk abin da zan faɗa a bidiyon nan na samu ne sakamakon experience da nake da shi a matsayina na structural engineer. Shi idan ka samu kanka a cikin wannan yanayin wanda an sa quality siminti da dama da dai sauransu, amma duk da haka kaga baka samun quality da ake abin nan, ba wani abu ba ne illa ruwan kwaɓin. That's the gaskiya. Ka iya yiwuwa yashi ne ko wani abin nan, amma majority dalilin shine ruwan kwaɓin. Akwai wayanda za ka ga an sa duk wani abin da ya kamata, amma ruwan kwaɓin sai ga ana ɗibo ko ruwan kududdufi ko kuma ruwan wani waje da dai bai dace ba. Shi yasa a ƙasar China idan suna gini, majority su za ga tsaftar ruwan da suke kwaɓi da shi ya fi ruwan da suke sha kyau. Me dalilin haka? Idan ka sa ruwa mara kyau ko kuma yana da kyau akwai ɗan gishiri gishiri a cikinsa, shi siminti chemical ne da binder ne, gummy ne, yana haɗa abubuwa ne. So idan aka haɗa shi da chemicals wanda ruwa akwai ɗirin gishiri gishiri ko kuma wasu particles na dattin wani abin nan, yana distracting ɗin shi, yana kautar da hankalin shi a lokacin da ya kamata ya karkatar da hankalin shi wajen haɗa ababen da aka haɗa shi da shi. Sai ka ga ba a samu quality da ake so ba duk da an yi aiki da siminti. So a kula, idan za a yi maka gini a daure, idan siyo ruwa ne a yi, idan borehole ne a haƙa, idan ruwa ne mai tsafta a yi sosin ruwa mai tsafta, kada ya zo a kashe kuɗi a banza. Na gode, mu tara a bidiyo na gaba.